أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Shadal Arf fi fanni sarfi, wallafar Allama Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Alhamalawi, wanda ya rasu shekara ta 1351 bayan hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam. A darasin da ya gabata, wanda wancan darasi na biyu kenan, wannan kuma shine darasi na uku. To a darasi na biyu mun tsaya akan inda malam ya ce wa in kanat ziyada nashi'atan min ziyadati harfin aw akthar min hurufi sa'altumuniha allati hiya huruf ziyada qabalta al-usul bil usul. Wato idan ka zo ka duba wazani, idan wazanin kalmar da zaka auna, wato al-mawzun, wannan kalmar da zaka auna, misali qara'a, kaga fi'ili ne thulathi, dole wazaninsa zai zama ala wazani fa'ala, kaga qabalta al-usul bil usul. Kowanne a cikin qara'a harafi ne na asali, babu wani harafi da ya karu. Jalasa, jimun, lamun, sinun, gaba ɗaya hurufun ne asliya, fi'ili ne thulathi. To wazanin shi ma zai zama thulathi da irin wasalin da mauzuni yake da shi. Jalasa ala wazani fa'ala, kaga adadin kalmomin ɗaya, wasalin ɗaya. Qara'a ala wazani fa'ala. To idan kuma an samu harafi za'idi ya shiga ciki, wato an samu ziyada, to shi ma wazanin sai ka ƙara masa wannan harafin ziyada ɗin, sai ya zamanto shine abin da malin ya ce wa in kanat ziyada nashi'a min ziyadati harfin aw akthar min hurufi sa'altumuniha allati hiya huruf ziyada qabalta al-usul bil usul wa abbarta an az-za'id bi lafzihi. Wato huruful asliya din sai ka dora su akan wazanin su daidai da daidai da adadin harfan da wasalin su da mahallin su. Wanda kuma ya ƙaru ɗin, shi ma wazanin sai ka sanya shi akan abin da ya ƙaru. Misali, abin da malam yake nufi, zai idan ka ɗauko kalmar ƙara'a, misali fataha, fataha kaga huruf ne asliya ala wazani fa'ala. To da fataha zai koma fa'ala, fataha misali, fataha zai koma fataha, kaga fa'un, ta'un, ha'un hurufun asliya ne. Wanne ne za'idi a ciki? Wannan alif ɗin, fataha, yanzu alif ce ta ƙaru, ita ce harafin ziyada daga cikin huruf na sa'altumuniha. To wannan alif ɗin da ta ƙaru a cikin sunan kalmar da zaka auna, shi ma wazanin in ka zo sai ka sa masa wannan alif ɗin. Shine ma'anar wa abbarta an za'id bi lafzihi. Shi wannan harafin da ya ƙaru wanda da babu shi, to shi ma wazanin zaka sanya masa lafazin wannan za'id ɗin daidai da daidai ba tare da ka canja ba. Misali fataha ala wazani fa'ala, kamar yadda in ka ce fa'ala, fataha ala wazani fa'ala, yanda fataha babu wani harafi za'idi, to wazanin shi ma zai zamanto fa'ala biduni ziyada. Amma in ya koma fataha, wazanin shi ma sai koma fa'ala, shi ma samu wannan ziyada din. Kaga a nan fa a fa ta ha, fa'un da ta'un da ha'un sun yi muƙabala da fa ta ha. Alhamza din za'ida ta cikin fataha ta yi muƙabala, ta zo an ƙara ta koma a cikin wazani, an sanya ta dai, an maimaita ta da lafazinta a cikin wazanin, muka ce fa'ala, muka sanya alif. Haka da za mu ɗauko istaftaha, istaftaha, kaga fataha an sanya masa hurufin ziyada ƙwaya uku, hamza, sinun, ta'un. Istaftaha, fataha, istaftaha, istaffataha, sai aka ƙara istafta. Kaga fataha haruffa uku ne, lokacin da kasa istaf, ista sun zama guda shida. To kaga kenan an samu huruf ƙwaya uku asiliya, su ne fataha, an samu guda uku za'ida, su ne hamza, sinun, ta'un, istaftaha. To yanda ka ƙara wannan haruffa ƙwaya uku, hamzun sin, hamzatun, sinun, ta'un, a cikin kalmar da zaka auna, to shi ma wazanin sai ka tafi ka sanya wa'annan haruffan na ziyada a cikinsa. Misali istaftaha ala wazani istaf'ala. Kaga a nan qabalta al-usul bil usul wa abbarta an az-za'id bi lafzihi. Ka gani, shine abin da malam yake nufi. Misali mu ɗauko misali jadal, a misali taqaddama, asali taqaddama an samu tad'ifi, to shi ma wazanin sai ya koma tafa'ala misali.
Shine abin da malam yake ta nuna maka a nan gurin. To bayan nan sai malam yake cewa ainihin wato ya baka misalai akan haka da yawa. Shine daga nan ya ce inda za mu tashi, wa fi ma idza kana za'idu mubdalan min ta'il iftial. Haka ma idan wannan harafin da yake na ziyada an canja shi ne daga ta'un din ifta'ala, to yun taqu biha, za a faɗi wannan ta'un din ta ifta'ala nazaran ila al-asli, duba da asalinta ba tare da an juya ba. Misali shine malam ya ce yuqalu masalan fi wazani ittaraba ifta'ala. Wazanin ittaraba za mu ce ala wazanin ifta'ala. Ba za mu ce tunda abin da malam yake so ka gane a nan, in ka duba kalmar ittaraba asalinsa ittaraba ne, alhamza dadun ta'un da'un ra'un ba'un, wato ittaraba. Ittaraba shine asalin wannan fi'ili din. Ittaraba, kaga dadun ta haɗu da ta'un, ittaraba. To a ƙa'ida idan dadun ta haɗu da ta'un za a juyar da ita wannan ta'un ɗin ta koma ta'un. Dadun in ta haɗu da ta'un ta ifta'ala, to wannan ta'un ɗin za ta koma ta'un, saboda da dadun da ta'un si mujanasa, zai fi sauƙin faɗa misali. Shine ya ce to kaga a lokacin ittaraba asalinsa ittaraba ne, aka juya ta'un ta koma ta'un a wannan lokacin, saboda ta'un ta haɗu da me? Ta haɗu da dadun. To wazanin shi ma shi a nan ba za ka ce to can ma bari in ce if ba'ala ba, ba za ka ce if ba'ala ba. Shi yasa malam ya ce la if ba'ala, ba za ka ce if ba'ala ba, ba za ka yi kalbin da aka yi kai ba za ka yi shi ba, sai ka mai da abin a asalinsa. Tunda wannan ta'un ɗin ta ittaraba asalinta ta'un ce, to sai ka mishi ala zani ifta'ala. Domin idan ka lura kalmar ittaraba, kalmar ittaraba daga daraba ne. Ittaraba asalinsa daraba ne, fi'ili ne thulathi, daraba, dadun ra'un ba'un. Sai aka samu ziyadar harfa biyu, su ne alhamza da ta'un, su ne harfan da suka karu. Alhamza a farko, sai kuma ta'un ta zo a karo na uku. Sai zama alhamza da ta'un sun sanya dadun ɗin daraba a tsakiya. Ana ganewa? Daraba sai kuma ittaraba, kaga alhamza da ta'un sun sanya dadun ta daraba a tsakiya. Daraba, ittaraba. To sai aka juyar da wannan ta'un. To saboda haka a nan gurin an samu ziyada ta alhamza da ta'un. Yayin da dadun ta haɗu da ta'un waje ɗaya, sai aka juyar da ta'un ta koma ba'un. To kai ba za ka ce bari in juyar da ifta'ala ya koma ifta'ala ba, a'a, bashi a asalinsa. Shi kenan sai ka ce iddaraba, ittaraba ala wadani ifta'ala. Ina ganin babu wani iskali, saboda asalin ittaraba ittaraba ne ala wadani ifta'ala. Malam ya ce wa qad ajazahu ar-rida, amma ar-rida ɗaya daga cikin malaman lugha ya halatta a ce ifta'ala din, amma dai fasaha shine a ce ifta'ala. Wannan kenan. Allah ya masa rahama ya ce wa in hasala hadfun fil mawzuni hudifa ma yuqabiluhu fil mizan. Amma in aka samu hadafi, aka shafe wani abu daga jikin kalmar da za a auna, to sai a shafe abin da yake muƙabala da ita a cikin mizani. Abin da yake muƙabala da wannan kalmar a mizani shi ma a shafe shi. Ma'ana idan aka samu wata kalma da zaka auna a cikinta an goge wani abun, to shi ma wazanin ko ma ka goge irin wato harafin da zai zo a gurin wannan akan ma'aunin. Malam ya ce fata qulu fi wazani qul masalan ful. Idan ka duba kalmar qul, asalinsa qul ne, domin qala ya qulu, ya qulu, kaga ya qulu qul, qafun wawun lamun, asalinsa ya qul, ya qul, sai aka goge wawun ɗin qulu ya koma qul. To an goge wawun ɗin qul ya koma qul. Me yasa aka goge wawun ɗin qul? Saboda wannan wawun ɗin sakina ce, ita ma kuma lamun ta zo sakina. To idan aka samu iltiqa'us sakinan, akan goge sakini ɗaya do takhfifan. Ya aka muka gane qul, a qul asalinsa qul ne, fi'ili mudari'in za mu duba, qala yaqulu, kaga akwai wawun a bayan lamun ɗin a mudari'i ɗin, shi yasa a amri ɗin ma zai zama qul.
To amma liltiqa'us sakinan sai aka goge wawun din sai koma qul. To yanda aka goge wawun a cikin qul, kaga asalin qul ala wazani, za mu ce ala wazani ful, qul ala wazani ful. Sai mu yanda muka goge wawun din qul, shi ma wancan ful wato wazanin sai mu goge masa wawun sai mu ce ful. Kenan qul ala wazani ful. Wani zai iya cewa ya aka yi ful ta zama wazani? Alhamza din asalin fa'ala ne, aka goge alhamza. Asalin ful fu'ulun ne, ful fu'lun, qul ala wazani fu'lun, qul ala wazani fu'lun, fu'lun, qul ala wazani fu'lun. Sai aka goge wawun din ful sai koma qul, aka goge wawun din qul sai koma qul. Shi ma nan ful asalinsa fu'ulun ne, sai aka goge ainun din sai koma ful. Malam ya ce wa fi wazani qadin qa'in. Qadin sai ka ce qa'in saboda an goge ya'un din qadi. Fa'il din shi ma wazanin sai kuma qaf ala wazani fa'il, ba za ka ce ala wazani fa'i ba saboda an goge shi. Wa fi wazani ida illa, ka gani, wa fi wazani ida za ka ce ala wazani ila. Wa in hasala qalbun fil mawzuni hasala aidan fil mizan. Haka in an samu qalbu, wato shafe wani abu, an juyar da wani abu a wazani, a juya shi daga waje kaza na gaba a dawo da shi baya, na baya a mai da shi gaba, shi ake cewa alqalbu. To in an yi haka a cikin mawzuni, to a wazanin ma sai an yi wannan qalbu din. Fa yuqalu masalan fi wazani jahin afal, jahin ala wazani afala, jaha ala wazani fa'al, afala bi taqdim al-ayn ala al-fa. Me yasa aka ce afala? Saboda asalin Jahun, asalin jaha daga jawaha ne, jawaha asali wajaha ne asali kai, domin daga wajuhun ne. Wajuhun, wajuhun zai zamanto wajaha, wajaha wawun ce a farko, sai aka dawo da wawun gaba aka mai da jimin baya. Wajaha sai koma jawaha, sai zama da cewa wawun ɗin nan ta jawaha, wawun din da ke tsakiya, in fatahat wan fataha ma qablaha, kuma a ka'ida a sarfu in aka samu wawun in fatahat wan fataha ma qablaha qulibat, ainihin wato sai a juyar da ita, qulibat ya alifan, sai a mai da ita ta koma alif. Jawaha sai koma jaha, da fatan an gane. Jawaha sai koma jaha, asali wajaha ne, wajaha ala wazani fa'ala, sai aka juyar da wawun ta dawo gaban jimin, jimin ta dawo bayanta. Kaga kenan wajaha ya koma jawaha, jawaha. To kaga jawaha zaka ce ala wazani afala, yanda asalinsa wajaha ne fa'ala, sai ka dawo da jimin baya, wawun ta koma gaba. To a wazanin ma fa'ala, ɗauki ainun ka dawo da ita baya, fa'un ta koma gaba, sai ka ce ala wazani afala. An gane ko? To wani zai ce ai ka ce jawaha, kuma amma ai cewa aka jaha a nan gurin. Amsa a nan shine asalin jaha jawaha din ne. Jawaha ne, kuma a ƙa'ida idan aka samu wawun in fatahat wan fataha ma qablaha, ana juya wannan wawun ta koma alif. Shi yasa jaha ta zo ala wazani, ta zo ala wazani afala, daidai take da me? Jawaha. Kamar qala ne, asalin sa qawala ne, shi yasa za mu ce qala ala wazani fa'ala. Saboda ai asalin qala qawala ne, ala wazani fa'ala, wa hakaza. To shine malam ya ce a nan ainihin wato bi taqdimi a wato malam ya ce ainihin bi taqdimi al-ayn ala al-fa. To wannan wala'alla wani zai iya rudewa duk ya kasa gane me ake nufi, amma abu ne mai sauƙi, nan kusan shimfiɗa ce, karatun yana gaba. In dai ka gane me ake nufi, ana nufin shi wazanin sarfu duk adadin haruffan da abin da aka auna ya ɗauka, to wazanin masu ya ɗauka. In an ƙara a abin da za a auna, shi ma za a ƙara. Idan abin da za a auna haruffan gaba an dawo da su na baya, na baya an mai da shi gaba, to shi ma wazanin sai a mai wannan murɗaɗɗeniyar, shi ma a mai da na gaba baya na su zama daidai da daidai. Shine abin da malam yake nufi. Amma in an samu albadal, wato a juyar da wani harafi ya koma wani, kamar ta'un ta koma ba'un, Kamar can da aka ce misali ittaraba, asalinsa iftaraba, if ittaraba ne. To shi wannan albadal din ba za ka ce shi ma wazani za ka yi masa badal ba, shi kuma sai ka bar shi a asali, ita wannan ta'un din ka bar ta asalinta. Almuhim, wa'annan bayanai ne da wala Allah ɗalibi zai iya rudewa, shi yasa ba za mu tsawaita a kai ba. Bayan nan ya ce wa yu'rafu bi khamsati bi umurin khamsa, ana iya gane shi wannan qalbu din ko wannan ainihin wato shi wannan wazani din, a gane asalin wazanin kalma ta hanyoyi biyar. Su ne ya kawo maka su a nan, irin su al-ishtiqaq, su al-ilal da sauransu. To amma za mu tsallake don gudun kada su shattata kwakwalwar ɗalibi. Kyan wannan abin a ce malam ya jinkirta su a gaba, in ɗalibi ya gama gane menene wazani sai a dawo a yi wannan. Saboda kawo su a ciki a farko akwai ainihin wato matsantawa ɗalibi, kuma so ake ɗan koyo ya zama ya fahimci abu ba ya ruɗe ba. Almuhim, yanzu mun fahimci me almizanu sarfi, kuma mun fahimci wata mashin fiɗa gajeriya game da shi, wanda insha Allahu ta'ala gaba zai ƙara mana tafsilin komai. Allah ya masa rahama ya ce albabul awwal fil fi'li wa fihi iddatu taqasim. Babin da yake bayani akan fi'ili, kuma ƙarƙashin sa akwai rabe-rabe da yawa. Ma'ana al-fi'lu yuqassamu bi i'tibaratin idda. Na ɗaya, al-qism al-awwal ila madin wa mudari'in wa amr. Na farko, an raba fi'ili zuwa ga fi'lu madin da fi'lu mudari' da kuma fi'lu amr. Wannan bayanin an fi buƙatar sa a nahau. To amma da ya zama na cewa as-sarfu tahawilul kalima ne, as-sarful fi'li shine tahawilul kalima min madin ila mudari'in wa ila amrin, dole mu san wannan taqsimi din a nan, shi yasa malam ya kawo mana. Malam ya ce fal madi ma yadullu ala huduthi shay'in qabla zaman at-takallum. Fi'lu madin shine abin da yake nuni da cewa wani abu ya faru tun kafin lokacin da za a yi magana. Nahwu qama wa qa'ada wa akala wa shariba. Qama ya tashi, qa'ada ya zauna, akala ya ci, shariba ya sha, tun kafin ka yi magana. Wannan abin ya riga ya faru. Wannan shine fi'lu madin. Allah ya masa rahama ya ce wa alamatuhu an yuqabila ta alfa'il. Alamarsa shine ya karɓi ko an yaqbala ta alfa'il, abin da ya kamata a ce kenan, alamarsa shine ya karɓi ta'ul fa'il. Ma'ana da zarar fi'ili ya karɓi ta t2 wacce ake kiransu da suna ta'ul fa'il, su ne daga cikin dama'irur raf'i al-mutaharrika, ta'ul mutakallim da ta'ul mukhatab da kuma ta'un ta mace mukhataba, to wannan fi'ili din fi'ilu madin ne. Nahwu qara'tu, na karanta, qara'ta ka wa ta'u ta'nis sakina, qara'atu, qara'ata, qara'ati, kaga damir raf'i al-mutaharrik kenan. Sai kuma ta'u ta'nis sakina, ta'un din mata mai sukun, nahwu qara'at Hindu, wanda mun karanta a karatunmu na sharhin Qatarun Nada a jiya cewa qara'at ta'un din alamatu ta'nis sakina ita wannan alama ce ta fi'ilin mace kawai, sabanin ta'u ta'ani ta titu wanda dama'ir ne na ar-raf'i al-mutaharrik, wanda su waɗannan damirai ne, wakilan suna ne, za su iya zama fa'ili, amma nan ta'un ɗin qara'at ba za ta taɓa zama fa'il ba, bal alama ce, domin ba damiri ba ce, alama ce daga cikin alamomin aiki. Na hawa qara'at Hindu. A nan yana so ya nuna mana fi'ilu madin yana da alamomi ƙwaya biyu. Alama ta farko, in ya karɓi ta'ul fa'il. Ta'ul fa'il, mecece ta'ul fa'il? Ta titu. Qara'tu, na karanta. Waye aikata karatu? Ni. To kaga tu din ita ce fa'il kenan. Jalasta, ka zauna. Waye aikata zama? Ta, kai. Kaga ta'un din ita ce ta'ul fa'il, ta'un din wanda ya aikata aiki. Jalasti, kin zauna, ke kika aikata zaman, kaga ti a nan ta zama ita ce ainihin ta'ul fa'il, wa hakaza. To shine abin da malam yake nuna mana. Dan haka da zarar kaga kalma ta ɗauki ta'ul fa'il, wannan kalma din fi'ilu madin ce. Wa ta'u ta'anisu sakina, kamar jalasat, fahimat, qara'at, duk kalmar da ta ɗauki ta'un mai sukun wacce take alamar fi'ilin mace, to wannan kalma ɗin kaɗan fi'ilu madin ce. Allah ya masa rahama ya ce wal mudari'u ma dalla ala huduthi shay'in fi zaman at-takallumi aw ba'da. Fi'ili mudari'i shine wanda ya nuni a bisa faruwar wani abu a lokacin da ake magana ko kuma bayan sanda ake magana. Abin da yake nufi, lokacin da kake cikin halin magana ma abin yana faruwa. Kamar karatun da nake a yanzu, in ce aqra'u misali, ina yin karatu, kaga a halin yanzu kenan. Ajlisu, yanzu haka a zaune nake, gane a zaune. Kai kuma mai bibiya ta a daidai lokacin da kake kallon karatun, misali ushahidu, misali Ushahidu ad-darsa misali, ina kallo misali. To kaga a lokacin da abin da yake faruwa kake magana. To wannan shine fi'lu mudari. A qabla zaman at-takallum aw ba'da. Me yasa aka ce ba'dahu? Saboda fi'ilun mudari'in wani lokacin zai faru ne gaba. Zai faru ne misali kace gadan, misali sa'usafiru gadan, zan yi tafiya gobe. Kaga ai ba yanzu zan yi tafiya ba sai gobe. Abin da zai ke faruwa a gobe labari nake bayarwa. Malam ya ce nahwu yaqra'u wa yaktubu, ya ce fa huwa salihun lil hali wal istiqbal. Fi'ilin ya dace, fi'ili mudari'i zai yi a ce ya dace da yanzu, shine salihun lil hal din sanda ake magana, wal istiqbal da kuma nan gaba. To amma yaushe ne za a gane cewa wannan fi'ilin mudari'in ba a yanzu yake faruwa ba, ana nufin zai faru nan gaba? Malam ya ce wa yu'ayyinuhu lil hali lamul ibtida. Za a gane cewa fi'ilin yanzu yake faruwa idan yayi iqtirani galiban da lamul ibtida, lamun din mubtada. Au la an la, ko kuma la wacce take la annafiya. An gane ko? Idan ya iqtirani da la annafiya, to wannan ma yana nuni da cewa ana maganar zuwa ma annafiya da kuma ma wacce take korewa. Kamar cewar sa Allah madaukakin sarki hikaya daga Annabi Yaqub, inni la yahzununi an tadhhabu bih, yana bakanta mini rai ku tafi da shi. Kaga la yahzununi, lamun din a nan lamul ibtida ce, afwan ba lamun din lamul ibtida, lamun din farawa, ko da ba a fi'ili mubtada ba, a suna mubtada ba, za ta iya zuwa a jikin fi'ili mudari'i. La yahzununi an tadhhabu bihi, wato lamun ce da aka yi ibtida'i aka buɗe zance da ita. To in kaga fi'ilin mudari ya yi iqtirani da irin wannan lamun din, wannan lamun din ta ibtida'i wacce wala Allah za ta iya zama lamul qasam, kamar wallahi la yahzununi. Wannan kenan in ta iqtirani da fi'ili za mu iya kiranta da suna lamul qasam, in ta iqtirani da suna kuma lamul ibtida za ta iya ɗaukar wannan ma'anar, wato lamun din mubtada, kamar kace la zaidun ahabbu ilayya da sauransu. Inni la yahzununi, wannan lamun din tana nuna ma a halin yanzu ne yake cikin wannan yanayin. Ka gani? La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli, la Allah baya son bayyana mummunan zance illa man zulima ila akhiri. Yaqtiranin fi'li mudari'i da la annafiya a nan dalili ne akan a halin yanzu. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ka gani wannan ma. To a nan nan kuma da ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sawfa a nan tana fa'idantar da cewa ayyanatil fi'la lil istiqbal. Sawfa a nan tana nuna ma cewa fi'ilin mudari'in nan gaba zai faru, domin ci akai za a yi. Ka gani? Haka lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun, lan a nan tana cikin mu'ayyinatu fi'lil mudari' lil istiqbal. Kaga a nan lan tanalul birra a nan gaba kenan, ba a yanzu ba. Wa an tasumu khairul lakum, kaga ai nan gaba kenan. Ka gani? An al masdariyya ita ma tu'ayyunu fi'lil mudari' lil mustaqbal. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum, in ash-shartiyya ita ma tana fa'idantar da cewa wannan fi'ili mudari'i din lil istiqbal ne. Wannan kenan. Saboda haka malai ya ce an yakuna mabdu'an bi harfin min hurufi anayt. Haka yana daga cikin alamar fi'ili mudari'i aga ya fara da wani harafi daga cikin harufan anaitu. Da zarar kaga ya fara da alif kamar aqra'u, ko nunun kamar naqra'u, anaitu, ko ya'un kamar yaqra'u, ko ta'un kamar taqra'u, to wannan fi'ili mudari'in, wannan fi'ili din fi'ili mudari'i ne, wato samma ahruful mudari'a. Yace fal hamzatu lil mutakallim, wannan alhamza din ta mai magana ce, wahdahu shi kadai, nahawu ana aqra'u, wan nunu lahu ma'a ghairihi, ita kuma nunun ta mai magana ce amma tare da waninsa suka yi aikin. Aw lil mu'azzimi nafsahu, ko kuma ga wanda yake girma kansa. Misali kace naqra'u, nahawu naqra'u muna karantawa idan mu bi ne ko sama da haka, ko kuma naqra'u kana nufin kanka saboda kayi ta'azimi lil mu'azzimi nafsahu, kama kana wanda yake girmama kansa, kama inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan, ka gani, alam naj'al al arda mihada inna khalaqnakum ila akhirih. Kaga Allah shi ɗaya ne amma yake amfani da lafazin annunu lil mu'azzimi nafsahu. A wannan kenan. Malam ya ce wal ya'u lil ghaib, ya'u din yaqra'u ita kuma ta ghaib ce, wanda baya nan magana ake akan sa. Wa jam'ul ghaiba, da kuma jam'in ghaiba, misali kace yaqra'u Yaqra'una misali wannan kenan. Nahaw Muhammadun yaqra wan niswa yaqra'na, in mata ne sai mu ce me? Yaqra'na. والتاء للمخاطب مطلقا ومفرد الغائبة ومثناها، نحو أنت تقرأ يا محمد، وأنتما تقرآن، وأنتم تقرؤون، وأنت يا هند تقرئين، وفاطمة تقرأ، والهندان تقرآن. Wannan duk abu ne a fili, babu wani iskali. Sai malam ya ce wal amru ma yutlabu bihi husulu shay'in ba'da zaman takallum. Shi kuma fi'lu mudari, fi'lu amrin, abu ne da ake nema, abin da ake nema da shi wani abu ya faru, wani abu ya faru a yayin da ake magana. Na hawa ijtahada wa alamatu an yaqbala nuna tawkid, wato neman a farar da wani abu a lokacin da ake magana, ana baka umarnin ka aikata, kamar ka ce ijtahid, kayi ƙoƙari. Wa alamatu an yaqbala nuna tawkid wa ya al mukhataba, alamar fi'lu amrin aga ya karɓa nuna tawkid. Me nuna tawkid? Nunin ce da take zuwa domin karfafar aiki, ko ya'ul mukhataba ma'a dilalatihi ala talab, tare da kuma cewa yayi nuni da cewa nema akai aikata. A misalin nunu tawkid kamar kace izhabanna ya rajul, kaga izhabanna ka ƙarfafi wannan fi'ili din da nunu tawkid. Misalin ya'ul mukhataba izhabi ya mar'a, kaga ka yayi iqtirani da ya'ul mukhataba, sannan ma'a dalalatihi ala talab. Yace wa amma ma yadullu ala ma'ani al-af'ali wa la yaqbalu alamatiha fa yuqalu lahu ismu fi'lin. Amma abin da yake nuni a bisa ma'anonin aiki, ma'ana fi'ili ne, kalma ce take nuna ma tadullu ala talab, tana nuni da neman a aikata wani abu, ya ɗauki ma'anar neman a aikata wani abu, ko kuma ba ma neman a aikata ba, a samu wata kalma ta ɗauki ma'ana irin ma'anar aiki, amma kuma wala yaqbalu alamatiha, ba zai karɓi wata alama daga alamomin aikin ba. An gane ko? Fa yuqalu lahu ismu fi'lin, sai a kira shi da suna ismu fi'lin. Abinda malam yake nufi, duk lokacin da aka samu ga kalma ta larabci, ma'anarta ma'anar aiki ce, ana fassara ma fassarar ta aiki ne, amma duk wayancan alamomin da aka faɗi, aka ce wannan alamar fi'ilu madin ce, wannan alamar fi'il mudari ce, wannan alamar fi'ilu amri ce, shi ba zai karɓi ɗaya daga cikin wayannan alamomin ba. To wannan ya tashi daga sunan fi'ili ya koma ismu fi'ili. Da haka ma huwa ismul fi'ili? Huwa kullu ma dalla ala husuli shay'in wa lam yaqbal alamatan min alamati al-af'al. Duk kalmar da take nuni da cewa wani abu ya faru, faruwar abu, amma kuma ya ta ƙi karɓar alama irin alamar da aiki ke ɗauka, to wannan kalmar ce ne ismu fi'ilin ce. Idan wannan kalmar ta ɗauki ma'anar fi'ili madi, amma ba ta ɗauki alama daga alamun fi'ili madi ba, ce ne ismu fi'ili madin ne. Idan wannan kalmar ta ɗauki wata alama daga cikin alamomin fi'ili mudari'i, fi'ili mudari', amma kuma ba ta ɗauki alama daga alamominsa ba, ce ne wannan kalmar ismu fi'ilul mudari ce. Idan kalma ta ɗauki wata alama daga cikin alamomi na abu, ta ba da ma'ana daga cikin ma'anoni na fi'ili amri, amma ba ta ɗauki alamarsa ba, wata alama daga alamominsa ba, ce ne ismu fi'il amri ne. Shi yasa malam ya ce huwa ala thalathatu aqsamin: ismun wa ismu fi'lu madin nahwu hayhata wa shattana, bi ma'ana ba'uda wa iftaraqa. Yace misalin sa kamar me? Ismu fi'lu madin. Daga cikin ismu fi'lu madin ɗin nan ka ɗauko kalmar haihata. Za mu ga kalmar haihata ta ɗauki ma'anar fi'ili madi, domin fassara haihata shine ba'uda, amma kuma haihata har abada ba ta ɗaukar alamar fi'il madi. Mun ji cewa a baya daga cikin alamomin fi'il madin akwai ta'u ta'anisus sakina. Ba kaga ba zai taɓa yiwa a ce haihatat ba, kamar yadda muka ce ja'at, qara'at, fahimat, amma haihata har abada haihata ba za ta ɗauki ta'u ta'anisus sakina ba, ba zai yi mace haihatat ba. To bisa wannan haihata tare da ma'anar taba'uda ne, shikenan sai mu ce ismu fi'lu madin ne, li'annaha dallat ala ma'anan min ma'ani fi'l al-madi wa lam taqbal alama min alamati fi'l al-madi. Haka ba zai yi ka sa mata ta'ul fa'il ba ka ce hayhatatu, hayhatati, hayhatata, ba zai yi ba ila al-abad. Tunda ba zai ɗauki alamar fi'lu madin ba tare da ma'anarsa ma'anar fi'lu madin ne, sai ka ce ismu fi'lu madin ne. Kenan ismu fi'lu madin fi'lu madin ne ma'anan, amma kuma ismun ne lafzan. Ala iyalin shi yasa aka kira shi da suna ismu fi'lu madin. An ce masa ismun li'anna lafzahu ismun, an ce masa ismu fi'lu madin Li'anna ma'anahu fi'lu madin wa hakaza. Wa shattana, haka kalmar shattana bi ma'ana iftaraqa, abu ya rabu, abu biyu sun rabu, abu ya rabu, wannan yanan wannan yanan misali. Iftaraqa, shattana bi ma'ana iftaraqa, ya rabu. Kaga shi ma wannan la yaqbalu alama min alamati fi'l al-madi ila al-abad ma'a dalalatihi ala ma'anan madi. Malam ya ce wasu fi'il mudari, sai kuma sunan fi'ili mudari shine dukkan abin da ya ɗauki ma'anar fi'ili mudari amma kuma ila al-abad ba zai karɓi alamar fi'ili mudari ba. Yace kamar me? Kamar wai. Kalmar wai bi ma'ana ata'ajjabu, ina mamaki. Ko a Hausa mutum ya ce maka wai, yana nufin abu ya bashi mamaki. Kamar faɗin Allah wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha, ka gani, wai laula amanna Allahu alaina la khasafa bina ila akhirih a cikin kissar Qaruna. Almuhim, kalmar wai tana nufin ata'ajjabu, amma kaga ilal abad, kalmar wai ba za ta ɗauki, ba ta ɗaukar ɗaya daga cikin haruffan anaitu na fi'ili mudari'i, ko ba za ta ɗauki lamul ibtida ba, ba za ta ɗauki ma kowace irin alama irin wacce fi'ili mudari'i ikhtisasi da ita ba, irin su qad da sauransu. Haka kalmar uffin bi ma'ana atadajjaru. Kalmar uffin ma'anar ta shine na kosa, ina kosawa, ina kosawa, ina gajiya da wannan abun, na fara gajiya, shine ma'anar atadajjaru, shine ma'anar uffin din. Kaga uffin bi ma'ana atadajjaru dalla ala ma'anan min ma'ani fi'l mudari' wala yaqbalu alamatan min alamatihi ila al-abad. Sai malam ya ce wasmu fi'li amrin. Me ismu fi'li amrin? Duk kalmar da ta yi nuni a basame ma'ana daga cikin ma'anonin umarni, dallat ala talab, dallat ala talab, amma kuma la taqbalu alamatan min alamati fi'l al-amri, sai mu ce wannan kalmar ismu fi'lu amrin ce, ma'ana ismun ce lafzan, fi'lu amrin ce ma'anan. Malam ya ce kasah bi ma'ana skut. Balarabe ya ce maka sah, ma'anarsa shine uskut, ishuru. Wannan kalmar ta sah ba ta karɓar alamomin fi'ilu madin. Me alamomin afwan, alamomin fi'ilu amrin? Alamomin fi'ilu amrin shine karɓarsa ga nunin tauki, kamar ijlisanna, iqra'anna, kaga ba zai kace sahanna ba. Haka daga cikin alamominsa ya'ul mukhataba, iqra'i, ijlisi, ba zai in ce sahi, ba zai yi ba har abada, bi ma'ana uskun. Wa amin bi ma'ana istajib. Kaga kalmar amin bi ma'ana istajib, ba zai taba yiwa amin ya karɓi alamar fi'ilu amrin ba, ba zai kace istajibi ba ko istajiban, a afwan, ba zai kace amini ba, ba zai kace aminan aminan na ba, saboda wa in dalla amin ala ma'anan min ma'ani fi'il al-amri, ko kuma wa in dalla ala talabin lakinnahu la yaqbalu alamatan min alamati, yani ko alamatai fi'ili, yani fi'ili al-amr, wa huwa aktharuha wujudan. Kuma wannan shi yafi yawa, ma'ana an fi samun ismul fi'ili a cikin fi'ili amri, shine abin da malam yake nufi a nan a taƙaice. Idan Ubangiji subhanahu wataala kai mu darasi na gaba, za mu tashi akan at-taqsimu ath-thani lil fi'l, yanqasimu al-fi'lu ila sahihin wa mu'tal. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.